Liman, gani ga liman ko gani ga mamu. Mun fara sallah sai wani ya zo zai jona mana. Kaga yanzu abin da shari'a ta ɗora mana shine limami zai yi gaba, su wayannan mutane guda biyu sun fara zama jam'i sai su kuma bayana. To yanzu liman ne ya kamata ya yi gaba ko su mamun ne ya kamata su yi baya? Muna gane ba? Yace fi hadha al-amru si'a. Ibn Baz ya ce wannan al'amarin na da yalwa. Idan a gaba ne ake da waje, liman sai yi gaba. Idan a baya ne ake da waje, mamun sai su yi baya. Shari'a bata ce wai dole dole liman ne zai yi gaba kuma mu ne zai yi baya ba. Inda ake da yalwa kawai nan za a yi. Yanzu idan ya zama limamin in ne ya gaba ba ma inda zai soya dan zai hadda garu ne, to sai na zai yi gaban. Da kuma mamu kuma inda yake dama a jikin katanga suka kafa sahun nasu, to ina za a ja shi a ja shi je ina? Babu. To a nan limami sai yi gaba. Allah ya sa muna ganewa. Sannan ya halatta dogaro na hadisin, ya halatta a yi sallar farilla da alwalad da aka yi ta domin yin sallar nafila. Ya halatta. Kaga yanzu Annabi sallallahu alaihi wasallam alwalad da yayi daga wannan salaka da take rataye alwala ce domin yin qiyamul layl. Qiyamul layl nafila ce. Zamu zo mu ji yanzu shine case ɗin mu na yau tukunna ma. Zamu zo mu ji shi qiyamul layl a wajen manzo Allah wayya take tukunna. Ita wannan sallar da manzo Allah yayi ya halatta kenan ayi sallar nafila, ayi sallar farilla da alwala da aka yi domin yin sallar nafila. Ko da kuwa matsayin matakin sallar ɗaya tafi ɗaya. Kaga matakin sallar farilla ai yafi matakin sallar nafila ko? To amma alwalar da kai domin yin sallah ƙarama nafila ya halatta kai sallah babbar ita farilla, ya halatta. Tunda alwala iri ɗaya ce, komai iri ɗaya.